Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Olsa ciwo ce kamar irin kowane ciwo. Mutane sukan yi maganganu da dama akan ciwon olsa, rashin cin abinci akan kari, rashin cin abinci da wuri, rashin kaza, rashin kaza. Lalura ce kamar irin lalurar ciwon da take kama kowane ɗan adam, illa iyaka. Kuma maganinta yana da sauƙi idan aka kiyaye abubuwa kamar haka. Ababe ne da dama wanda idan aka ce ku daina amfani da su, kuna daina amfani da su za ku samu sauƙi. Amma ba ma bari, shi yasa a yi ta magani magani kuma ba a bai jin magani. So idan aka ce ka bar cin abu, ba wai ba a son ka ji daɗi ba ne, sai dai so ake lafiyar jikinka ta tabbata. Olsa kenan. Ga duk wanda yake fama da ciwon olsa, wadda ta zo tsakiyar ƙirjinsa, ko da ta gangara ta taɓa ƙodarsa, ko kuma ta gangaro ta taɓo zuciyar shi. Ga hanyoyi guda biyu. Kowace hanya ka ɗauka ka yi amfani da ita da dokokin da aka ce kar ka yi amfani da su. Dokokin su ne kamar haka. Cin abu mai kamar abin nan, bari zan lissafa muku. Ƙosai mai ɗan karen man tsiya, wanda za ka ji kana cin ƙosai mai shana-shana a jikin shi. Doya da ƙwai mai maiƙon nan, shi kan shi ƙwan da aka soya shi. Sannan stew, miya dage-dage wadda aka ga mai a samanta ga yanan a kwance. Waina da ta sha mai shaɓa-shaɓa. Tsire ko balangu da aka sa mai mai kana ci kana jin mai, man ba man naman ba, man gyaɗa ko kwantarola ko dangin guriya, duk dangoginsa. Soyayyen abu da ya soyu sosai wanda mai ya riga ya shiga cikin shi. To ka kiyaye wannan za ka zauna lafiya. Kiyaye wannan za ki zauna lafiya. Bakin mu mugun kwaɗayin tsiya gare mu, ba ma barin abin da za mu ci domin mu samu lafiya. Me yasa? Sai da lafiya, ka bari ka samu lafiya sai ka gwangwaje. Amma ba lafiya, samu lafiyar tukuna sai a ji daɗin. Na farko kenan. Na biyu, Lipton. Lipton ko kuma ruwan zafi mai zafi wanda za ka ɗauka ka sha zai tada maka ciwon olsa. Sai a kiyaye shi. Za ka iya bari ya ɗan yi damal-damal duk da ba daɗi, ti idan ba zafi ba daɗi. Amma ɗan uwa, 'yar uwa, lafiyar ku ake dubawa. Idan ya zamanto ka kiyaye wannan abubuwan da lissafa da ti, za ka samu zaman lafiya. Idan ka sha maganin olsa zai amfani. Na uku, abin da ya shafi tsamiya. Tsamiya. A yi kunun tsamiya ka ji tsamiyar nan tana ɗaukar kai, ko kuma ita kanta tsamiyar a sana'anta ta a irin abin da ake kira tsimi ko wasu abu da za a ɗauki tsamiya a dama ta a sana'anta ta da shi, za ta yi affecting ɗinka. So a kiyaye shi. Ko lemun tsami, wasu haka za ka sun yanka lemun tsami suna matsawa, ko kuma su ɗauki lemun tsami su sa a abu kaza, zai tada maka olsa. Idan ya tada maka olsa za ka daɗe ba ka warke ba. Ina gaya muku, olsa kamar rauni ne a waje. Ka ci ciwo ya kame, sai aka samu wani ice ko na ƙarfe sai ya buge wannan kamewar, zai dawo ɗanye. To haka olsa, duk maganin da kake sha, daga ka shi amfani da wannan abubuwan za ta fama, kafin ya warke za a ɗauki dogon lokaci. Tana da symptoms da dama. Ta haɗu, tana tsakiyar inda dole ta ba da matsala. Ta yi tsakiya ga zuciya ga ƙoda, to sai an bi a hankali. Shi yasa idan ta kai ta kawo za ka ga duk abin da mutum ya ci zai zubar da shi, zai harawa. Duk abin da mutum ya ci zai harawa. Ta kai matuƙa. Za ta sauko ma mutum baya, ta riƙe mashi baya. Ka ga mutum yana tafiya yana abin ga. Olsa idan ta ta'azzara za ta sauko kwankwasonka. Za ka ji baka da kuzari a jikinka. Numfashi tana ɗauke shi. Wallahi tana ɗauke numfashi, a rasa numfashi, daga nan shi kenan mutum ya tafi. Olsa ba ƙaramin ciwo ba ne. Saboda haka sai a kiyaye. Idan aka kiyaye abubuwan da suke tada ta, to za a samu zaman lafiya.
Abubuwa biyu zan ba ku yanzu ku gwada akan abin da ya shafi ulcer idan aka kiyaye dokokinta. Na farko, garin habba. Garin habba za ka samu ƙaramin cokali, sai ka samu zuma babban cokali 2, sai ka haɗa da garin habba, sai ka raba shi biyu, ka ci rabi da safe, ka ci rabi da yamma. Nemi taimakon yardar Allah, za ka ga abin da Allah zai kasance da kai. Sai na biyu, ganyen zogale ɗanye ko busasshe, a ɗibe shi, a tsaftace shi, a samu ruwa kamar kofi 2, a ɗibe shi daidai gwargwado, sai a tafasa shi, sai a sa a shi ganyen kawai za a tafasa shi. Bacin an tafasa shi sai a sauke shi, sai ka ɗibi kofi 1, sai ka sa zuma ƙaramin cokali, sai ka riƙa sha safe da yamma. Nemi taimakon Allah, ka nemi yardar Allah, za ka ga abin da Allah zai kasance. Za ga yadda ulcer za ta fita gare ka idan aka kiyaye wa'ancan dokokin. Ina fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da 'yan uwa domin su ma su gwada. Fatan alkhairi nake muku. Kar a manta da subscribing ɗin wannan channel da sharing ɗin shi da comment. Allah ka haɗa mu a cikin ladar. Allah ya muku albarka, ya mana albarka duk inda muke. Ma'assalam.